Sheikh Adam ya yi magana mai mahimmanci a kan auren Rahama Sadau. Fitaccen malamin addini ɗan asalin jihar Kano, wato Sheikh Adam Abdallah Kano, ya yi wani furci mai mahimmanci a kan auren da jaruma Rahama Sadau ta yi. Kamar dai yadda aka sani, fitacciyar jaruma a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood da masana'antar fina-finan Turanci ta kudancin Najeriya wato Nollywood, da masana'antar fina-finan Indiyanci ta Bollywood, har ma da masana'antar fina-finan Turanci ta duniya baki ɗaya wato Hollywood. Ma'ana jaruma Rahama Sadau ta yi aure na sirrin sirrintaka wanda babu sanarwa bare gayyata. Tabbas aure ba abin mamaki ba ne, domin idan lokacinsa ya yi dole sai ya faru, ko an shirya ko ba a shirya ba. Amma dai kuma auren Rahama Sadau ya ba mutane mamaki, domin ba a yi tsammanin faruwarsa ba a wannan lokacin. Saboda kwatsam ba shiri kawai ji aka yi ta yi aure. Wasu mutanen da dama ma ba su yarda cewa ta yi auren ba sai da suka ga zahiri tukunna. Rahama Sadau tana cikin jerin jaruman Kannywood mata da ba a musu kallon aure a nan kusa. Sakamakon sun daɗe, sun yi shekaru, sun sha miya ba su yi aure ba, kuma ko magana auren ma ba sa yi. Sai dai duk lokacin da aka yi musu magana sukan ce auren lokaci ne, idan kuma lokacin ya yi za su yi. Wato kamar jaruma Hadiza Aliyu Gabon da jaruma Nafisa Abdullahi da jaruma Fati Washa da dai sauransu. To ita ma dai Rahama Sadau tana cikin jerin jaruman Kannywood da suka sha miya a masana'antar Kannywood, kuma ba a musu kallon aure a nan kusa. To amma ita jaruma Rahama sai ta ba mutane mamaki, ta shammaci mutane, kwatsam sai aka ji ta yi aure. Wannan abu ya burge mutane, ya ba mutane sha'awa. Ga ma abin da fitaccen malamin addini Sheikh Adam Abdallah Kano ya faɗa akan wannan auren na Rahama Sadau.
Ta yi wani aure da ya burge mutane. Wannan auren na Rahama Sadau ba a yi an wahalar da kai a cikinsa ba. An yi tsallake-tsallake. To, fatan shine irin wa'annan wa'anda suke celebrity duniya ta san su. Yanzu wani yana nan ya ɗana ido, wani ma addu'a zai ya ce zai ci kwanan nan za ta fito, wannan baya da kyau. Da aka shawarar da zan baki, ki dage da addu'a. Sannan fim da kuke yi da abubuwan da kuke na mallakan maza a fim ku juya su, wannan ƙarya ne. Wannan yanzu aure za a yi sai a haƙura abu miji. Ki iya ƙoƙarin ki ki mutunta mijinki, ki kuma zauna da shi lafiya. Sannan ki ba mutane kunya, musamman mahaifinki an ce bai fi 48 days da rasuwa ba, Allah ya ji kansa. Ɗaya daga cikin abin nan da kika yi akwai hankali a cikinsa. Saboda da za ki fita, za ki je ina ne, za ki je ina ne a raɗin kanki, ƙarshen ta wani abu ya jawo ki a rubuta masa zunubi. Yanzu kuma kin samu wani namiji da ya killace ki, hakan zai zama alkhairi zuwa ga mahaifinki. To muna fatan Allah ya isar da wannan alkhairin. Amma ɗorewar haka shine ki wa mijinki biyayya ta ƙarshe, ki ba mutane kunya, ki darasta shi. Shi kuma mijin da ya aure ki Allah ya ba shi ikon riƙe ki da amana da mutuntawa. Sannan ki dage da yi wa ƴan uwanki ragowar shawara cewa Allah ya sa su yi aure su zauna lafiya. Su kuma matan da suke ganin cewa an aure su ba za su yi wanke-wanke ba, kar su yi. Kaji wata ta faɗa ta ce ita ba za ta yi wanke-wanke ba, in ma ta yi ma wanke-wanke ka sani ba wajibi ne, is just for love. Karki ha ba kwante fa kuke yi ko?
A nan da ya Sheikh Adam Abdallah yana magana ne akan sabuwar jarumar Kannywood Maryam Labarina, wadda ita ce ta yi wannan magana akan batun wanke-wanke a lokacin da suke gabatar da wani shiri ita da sauran jarumai ƙawayenta. To malam dai ya samu Maryam Labarina ya mata wankin babban bargo.
Wai da namiji da mace, dan Allah waye kayan gwari ne? Wayan aka ajiye shi ya daɗe ya nuna ya nuna ya nuna zai riɓe. Har ki ce ba za ki to ke wai da kike cewa ma ba za ki wanke wance ba, asalin tambayar ke wace ce? Wa ma ya ce yana son ki zai aure ki da za ki ce ba za ki wanke wanke ba? To karki. Ka ji wai wanke wanke ya zama ishu. In ba dan mutane da yawa ba su da lafiya ba, a al'ummar da ƙoƙari ake ma a samu a yi auren, ga samarin nan da yawa duka sun kasa aure saboda matsalolin rayuwa, babu kuɗi. Amma ke kin zo kina magana wai wanke wanke shine ishu. Kawai ki wanke kwano, yar banza, in ka miki abinci ki ci, katuwa.
Kawai ki dan wanke kwanon da zan cin da zaki ci shine wahala. Wanke kwano dole ne, wanke kwano a shari'ar musulunci dole ne. Ba kwano ba, har kayana ma sai kin saba, kin gurje, kin goge. To menene a ciki? Asma'u ba mun karanta da ku a nan ba, yaya Sayyidina Abubakar, yayan na Aisha, kun tuno ta ko? Babar Abdullahi bin wa Zubair, ɗanta Abdullahi bin Zubair sai da ya mulki duniya, khalifan musulmai ne a Madina. Ki ga irin ɗan da ta haifa, biyayyar aure ta. Ciyawa ta ce hannunta yana zugewa, haka take ciyawa ta ɗauko a kawo. Wata ran annabi ya ganta sai da ya tausaya mata saboda irin wahalar da take sha. Kaga wannan matar Zubairu, waye Zubairu bin Awwam? Yana cikin hawariyu Rasulillah, yana cikin majiya ƙarfi, bodyguard ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Asma'u yar gidan wace ce? Yar gidan Sayyidina Abubakar, khalifan manzon Allah. Annabi yana barin duniya ba wanda ya hau kujerarsa sai mahaifinta. Ke waye mahaifinki? An banda kai matan zamanin nan sakarci yana shiga su.
Rahama Sadau dai kamar yadda aka sani, idan ana neman mata uku da suka fi kowa ɗaukar magana a masana'antar Kannywood, dole ne a saka da ita, domin kuwa a lokacin baya ta janyo cece-kuce da hatsaniya ba so ɗaya ba ba so biyu ba, musamman akan abin da ya shafi rashin tarbiyya da rashin kamun kai da kuma rashin sanin darajar kai. To amma yanzu wannan auren da Rahama Sadau ta yi kusan duk ya shafe abubuwan da ta yi a baya, wanda yanzu kowa addu'a yake mata da fatan alkhairi da kuma son barka. Hasali ma auren nata ya ba wasu jaruman sha'awa, har su ma suna jin kamar ya kamata a ce sun yi aure. Bari ku ji wannan magana daga bakin Maryam Yahaya, inda Maryam Yahaya ta yi wannan magana ne bayan an yi auren Rahama Sadau.
A jira mu, mu ma namu yana nan tafi insha Allah very soon. Ana ta aure, ana ta aure. Ban san ina mijina ya shiga ya laɓe ba, dan Allah ka fito. Ka yi jinkiri da yawa. Kai gaggawa zuwa.
To haƙiƙa dai mutane da dama sun yi farin ciki da wannan auren na Rahama Sadau, amma an ce kuma menene ba a rasa maƙiya, don haka Murja ta ce akwai maƙiya da magauta da mahassada masu jin haushin wannan auren na Rahama Sadau.
Billahi lazi wannan auren na Rahama Sadau mata suna nan bandir bandir gabaki ɗaya. Ke ban cire ma kaina ban an ga dama a saka alƙur'an haushi yake ji, ana nan zuciya kamar za ta fito. An gama zagin iyayenta, an ce yar kwalta ta bar na tana fim ta buga za ta yi waƙa har rige mutane ga Rahama Sadau an yi da ita. Aye! Ayiri, yiri, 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 yiri. Allah ya baki zaman lafiya a gidan miji, wallahi ki ci gaba da ɓoye shi. Na rantse da Allah ki ci gaba da ɓoye kayan ki, in ba ga ba kin ga wannan zaratan matan suna nan sun zama diwa diwa, sun gama tsine miki iyaye ba za ki aure ba. Alƙur'an bi za su cinye miki shi, in ba su cinye miki shi ba ko billahi lazi su raba ki da shi. Haya hata ya take da ku zama kama annabi da kafiri. Wallahi ki ɓoye kayan ki, ko ma dan me kika aure shi ke, ko me za su ce, in sun ce muni ne, in sun ce wace bura uba ce, in sun ba abin da ya dame su ke da kin aure kayan ki ko menene. Shegu mutsiyata wanda ba a kashewa da su abin ne.